Alheri, kuma ina mai ba da hankuri ga duk wanda ke gani kamar busar da nake yi yana ɓata musu dai ko kuma bai musu daidai bai musu.
Femi, wai ga filin bayan ka. Ka gan shi da kyau ai.
Na gan shi da kyau.
Ba wanda zai gaya maka shi.
Gaskiya ka.
Kuma wannan fili da kake gani haƙinka ne, mallakinka ne a gidan dambe.
Gaskiya ne.
Ko ciyama mai gidan dambe bai kai ka ai, haƙi da wannan fili idan ana wasa ba.
Eh, gaskiya ne.
To Femi, akwai zarge-zarge da raɗe-raɗi da suke faɗin cewa asalinka dai an san bari ma dai mu tambaye ka faɗa da kanka, da ka buga dambe a wanne ɓangare kake?
Ni ko da Allah ya sa na buga dambe, kowa sanin ni Femi Shagon Ali Zuma, ɓangaren Gurmaɗa na buga dambe. An ni gama nawa zamani, ban taɓa arewa ba, ban taɓa kudu ba.
Masha Allah. To Femi, ana raɗe raɗin cewa a matsayinka na Gurmaɗa idan kana busa, supporter na Gurmaɗa suna kuka da cewa kana musu abin da ba sa so gaba ɗaya, baka ba su goyin baya kamar yadda ya kamata.
Eh, abin da ya sa a zamanin da a lokacin da ni dambe, kowa ya sani Gurmaɗa ne. Yanzu kuma na aske, na daina dambe, yanzu na Allah ya yi na zama alƙalin wasa. Kaga ya kamata a ce in yi adalci, kudu, arewa, Gurmaɗa, kowa na wani. Majority su kuma 'yan kallon Gurmaɗa abin da suke da buƙata, sakamako sun san ainihin ɗan damben Gurmaɗa ne, so suke da gaskiya da ba gaskiya ba, duk abin da 'yan damben Gurmaɗa sun kai wanda yake na daidai ba na daidai ba, in goyi bayan su. Kaga abu ne wanda ba zai yiwu ba tunda wakilci ne aka bani na ɓangaren nan guda uku.
Na'am. To alhamdulillah Femi, kuma a ɓangaren arewatawa idan musamman majority idan ana dambe da manyan ɗan dambe, idan ya ɗauko kora ko wani abu ya zo damuwa, in ka busa usur ka ce a dakata ko a je a sha ruwa, mafi yawanci supportan arewa suna kallon ka da wannan laifin ka hana a yi kisa. Me yake faruwa Femi? Ko akwai wani kai ne kake ba da umarnin a lokacin minti 3 ya tsaya, ko kuma a'a akwai wani dalili ne?
Eh, to ka san shi ɗan kallo a kullu yomin, kowane ɗan kallon dambe, akwai ɗan kallon dambe shekara 35 zuwa baya, zuwa shekara 20 nan zuwa baya, zuwa shekara 10 zuwa yanzu. Abubuwan da waɗanda shi 'yan kallon baya za su fuskanta game da wannan al'amura bai zama lalle na yanzu su fuskanta ba. Sannan ni a matsayina na alƙalin wasa a nan gidan damben jami'a na jihar Kano, hukunci ni ba hannuna yake ba, hannu mai gidan dambe yake. Sakamako sai an bani dama in hura in hura, sai an bani dama in tsiyar in tsiyar. A wannan ƙorafin da 'yan kallo suke yi, su yi hankuri su daina ɗora mun laifi. Ni agogo ake duba mu, da zarar aka bani dama lokacin tsiyarwa zan tsiyar, idan aka bani dama lokacin hurawa zan hura. Ko da ana cikin dambe an ɗauko za a yi kisa, idan lokaci ya cika an kace in tsiyar, dole in tsiyar. Kaga wasu 'yan kallo ko na kudu ko na gudu ko na arewa za su ga abun bai musu daɗi ba.
Eh, Femi, ka ce agogo ake duba maka ka busa, kuma wani lokacin mu ma muna kallon ka, wani lokacin kana duba hannunka, kana dangwala hannunka, ma'ana lokaci lokaci. Akwai wani mutum da ke gefe wanda yake baka lokaci ne a gefe na agogon da kake magana?
Eh, wani bi abokin aiki na alƙalin wasa shi ma na ɓangare na abokin aiki na kamar Aminu Lafari haka, wani bi yakan duba mun agogo, ni ina tsakiya ina busa, shi yake duba agogo. Idan lokaci yayi yakan nuna mun lokaci yayi, ko kuma sauran saƙon kaza, ko sauran rabin awa, ko kuma awa 1 ya rage. Da zarar lokaci ya kammala yakan nuna mun, ɗaga mun hannu ko ya mun inkiya yadda zan ɗau haske, sai in shiga in tsayar da wannan wasan. Wani bi kuma idan Aminu baya nan, shi ainihin mai gidanmu Mamman Bashir Ɗanliti, shi ma yakan duba mun agogo wani bi. Idan lokaci ya zai bani dama in hura, in lokaci ya zai bani dama in tsayar in tsayar.
Na'am. To a kan lokaci lokaci ake baka ka busa, yanzu kana nufin cewa kana so ka gaya ma 'yan kallo cewa idan har ka tsaye da damba ana dambe ba daga kai ba ne kenan ko kuwa?
Idan an tsayar da dambe ana dambe ba daga ni ba ne ba, sakamako sai an bani dama in tsayar nake tsayawa, sai an bani dama in hura zan hura. Sakamako wanda yake riƙe da agogon, idan lokaci yayi ya bani dama na in tsayar, dole zan tsayar. Idan lokaci yayi ya bani na wanda zai bani dama in hura, zai bani dama in hura dambe, sannan a ci gaba da dambe.
To a Femi, kamar yadda kake magana cewa lokaci yana ana nuna maka lokaci, kuma mutane suna faɗin cewa idan Allah ya sa aka ce yau kana fi kafi yawan busa a lokacin da aka ɗauko kora fa za a buge ko an yi kujera, mutane na ta wannan korafin, suna magana cewa ba me yasa ba za ka iya ƙara lokaci a kan lokacin da za a yi wannan bugewa ba?
To da zarar ni ƙara lokaci, ai tsakanin abokan damben guda biyu na shiga haƙƙin ɗaya daga cikinsu. Sakamako meye? An koro za a yi kisa, lokaci yayi ban hura ba, an naushe wancan. Na shiga haƙƙinsa ko ban shiga ba? Ko kuma ana cikin dambe lokaci bai ba, na ga an koro za a yi kisa, sai na tsayar da dambe.
Kai gaskiya ne.
Shi wanda ya koro zai yi kisa, shi na shiga haƙƙinsa ko ban shiga haƙƙinsa ba?
Ka shiga haƙƙinsa.
To shine idan za ka yi hukunci ko alƙalanci, ka tsaya ka yi na tsakaninka da Allah.
Allah yana gani, dan duk abin da zaka huda baka taɓa burge ɗan kallo, baka taɓa ɗan kallo daidai ba.
Gaskiya ne.
Sakamakon yan adam ne, yan tada ne, mu ba mu cika 10 ba.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, yan kallo, kuna jin abin da Femi ya faɗa, yake kuna ganin laifinsa da cewar shi ba shi ne yake ba da umarnin a tsaya ba, shi dai aikinsa a ce ya yi kuma a ce ya bari, shi ne abin da yake yi a tsakiyar filin nan. Duk da ya waiga filin nan ya kalla cewa filinsa ne, amma sai an ce yi, sai an ce ya bari. Jama'a, akwai wanda na ga wasu suna, na ga kamar wasu ma wani lokacin ana jifan ka, kuma na ga kana wasa da dariya, kaɗan kauce nan, kaɗan kauce nan. Menene kake ji a ranka a lokacin da mutane ke maka irin wannan abubuwan?
A lokacin da mutane suke mun wannan abubuwan, gaskiya tsakanin da Allah nakan jin zahi a raina, wani bi kuma sai in ɗauki abun ai ba daga su ba ne ba, daga wani bi masu bani umarni akan na tsiyar na tsiyar, ko kuma masu bani dama na hura na hura.
Na'am, gaskiya ne.
Sakamako yan kallo akwai yan bana bakwai, akwai wanda ya shekara 30, 20 da kallon nabi, akwai wanda ma duka duka bai shekara 2 zuwa 3 yana kallon nabi, cewa abinda na baya ya fuskanta ya zama ga sabon dan kallo ya fuskanci wannan haka.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Femi, ya kake ji idan lokacin da mai anguwa yake ba da kuɗi a sauke ka akan a ɗora Aminu abokin aikinka? Ya kake ji duk irin lokacin da aka sauke ka aka ce ko ka fita? Na ga wani lokacin har red card ma ake baka ka fita. Ya kake ji da wannan al'amari?
Wannan haka ne, tsakanin da Allah, lokacin da ake ba da kuɗi a ce a sauke ni wani ya shiga, nakan ji bala'in zahi a raina. Da ina nuna damuwa ta game da haka. Daga baya kuma sai na ga, a to ai wannan mutumin ba maƙiyina ba ne ba, masoyina ne. Sakamakon wanda zai ba da kuɗi ya ce a sauke ka, ko ya ba da kuɗi domin ya ci ma mutunci, a wani masoyinka na gehe shi ma ya ba da kuɗi ya ce akan in koma a maida ni, ko kuma wani masoyina ya kira ya ce mu a'a, tunda ya ba da kuɗi akan a sauke ni, to ni ma ga kuɗi, ga nashi kuɗin a bani akan shi ma wance ya sauka. Kaga zan aje wannan a matsayin masoyina ne, ba zan aje shi a matsayin maƙiyina ba.
Wannan ya zama kaman kai ka ya zama kaman kasuwa kenan.
Eh, ni ya zama kamar kasuwa ne a gare ni.
Kai kana yanzu idan na fahimta kana jin daɗin yin haka kenan.
Ba ƙaramin jin daɗi nake ba, sakamakon ni aga Allah yin haka din ma ni alheri ne ni gare ni.
Eh, gaskiya ne.
Tunda nakan samu abin da ni je ni ce fanin gida ko kuma ni ci da iyalina.
Gaskiya ne.
Dan ba da haka bai zama lallai kuma in fuskanci irin wannan abubuwan ba.
Gaskiya ne. To Femi, yanzu haka na san dai kai magidanci ne. Iyalin ka, matanka nawa?
Matata ɗaya, 'ya'yana shida.
Cai,
Kuma a gidan haya nake.
Yanzu Femi, kuma a wannan rafalin kake busan nan kake ciyar da su, kake ɗaukar nauyin su?
Wallahi a shi Nake ci, nake sha, nake ciyar da su. Allah yake kula da su, Allah yake ciyar da su, nake ciyar da su a wannan harkar. Banda wannan sana'a ne babu wata sana'a da nake yi.
To yanzu Femi, idan Allah ya kawo maka wata sana'a ta hannu wanda zaka ringa fita da safe, ya kake ji?
Allah ma
Zaka iya yi ne ko kuwa a'a kana da wani plan naka?
Me zai hana? Duk duniya ai ba abin da kai kasuwanci ko kuma sana'a irin wannan. Ni a yau in Allah ya kawo wata sana'a mafi alheri wanda zan iya samu daga ciki a ce zan riƙe gidana ko kuma kula da iyalina, ina fatan na hankura da ba wannan harkar, saboda ba so nake na dawama akan wannan system din ba.
Na'am, amma me yasa kake son idan ka samu wata ka bar wannan?
Eh, abin da yasa nake so idan na samu wata in ba wannan, sakamakon wannan ƙalubale da ke cikin wannan ya fi samun sa yawa. Sannan wancan kuma idan Allah ya kawo wani zama, sakamakon shekaru sun soma ja, girma muke ƙara yi. Akwai lokacin da yanzu da ɗan sauran damar mu muna yi, akwai lokacin da ƙarya ya riga gaza, ba zai yi gare mu ba. To idan Allah ya taimake ni aka ce na samu wata sana'a ko na samu wani business wanda nake yi, ko da ƙarfi ya riga ya rage, kaga zan iya ɗaura in ci gaba da wancan sana'a ta.
Gaskiya. To alhamdulillah, yanzu menene sakonka ga 'yan kallo, ga iyayen gidanka wanda kake tare da su, suke tare da kai, kowa da kowa?
Eh, sako na ga iyayen gidanmu 'yan kallo zuwa 'yan kallo zuwa iyayen gidanmu 'yan kallo, ina wa kowa fatan alheri, kuma ina mai ba da hankuri ga duk wanda ke gani kamar busar da nake yi yana bata musu dai ko kuma bai musu daidai ba, ina mai ba su hankuri 100%, kuma ina godiya ga masoyana na birni da na ƙauye da na Najeriya gabaki ɗaya.
To masu kallon mu, kun saurari abin da Femi Shagon Ali Zuma ya faɗa tare da ni Di Malam Abbas TV Dodon Olsa. To ga wanda yake da ra'ayin wani abu dai, ga ni ga namba ta nan a kai, sannan kuma in ka same ni ka sami Femi, ga masoyan Femi kenan. Saboda akwai wanda na ji yana korafi yake cewa shi tun da yake ganin ana sako ga 'yan dambe bai taba ganin an turo ma Femi sako ba. Na ce to bari in yi fira da Femi, idan Allah ya nufa a wannan lokacin shi ma dan na san yana da masoya zai iya samun alkhairi akan wannan al'amari. Insha Allah ku biyo mu, kuma shawarwari ku ba mu, ku gaya min, zan gaya masa kowanne iri ne insha Allah. Da Allah banda zagi, banda abubuwa, banda cin mutunci, saboda rayuwa kowa da inda Allah ya kai shi zai ci abincinsa. Ni ne naku Di Malam Abbas TV Dodon Alsa tare da Femi Shagon Ali Zuma. Masha Allah.
Godiya nake ji malam.
Yawa.